Gwamna Dauda Lawal na Zamfara ya yi kira ga 'yan adawa da su zo a haɗa hannu a ceto jihar. Kotun Ƙoli ta ce Caleb Mutfwang ne halastaccen gwamnan Filato. Gwamna Abba Kabir na Kano ya yi godiya ga al'umma bisa addu'o'i da suka masa. Isra'ila ta ce Afirka ta Kudu ta jirkita gaskiya a zargin kisan ƙare dangi.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da dare. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraren cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Gwamna Dauda Lawal na jihar Zamfara ya yi kira ga jam'iyyar adawa da ta zo a haɗa kai wajen ceto jihar daga halin da take ciki. Gwamna Dauda ya bayyana hakan ne a jawabinsa da ya yi bayan da kotun ƙoli ta tabbatar da nasararsa a matsayin gwamnan jihar ta Zamfara. Wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Suleiman Bala Idris ya fitar, Gwamna Lawal ya ce hukuncin kotun ya nuna abin da al'ummar Zamfara suka zaɓa, inda ya ce aiki tare na da muhimmanci musamman wajen samun ci gaba. Gwamna ya ce nasarar ta al'ummar jihar Zamfara ce baki ɗaya. Ya ce wannan nasara za ta ƙara masa ƙwarin gwiwar cika alƙawuran da yawa al'ummar lokacin yaƙin neman zaɓe. Dauda Lawal ya ce hukuncin kotun ya tabbatar da abin da al'ummar jihar Zamfara suka zaɓa a zaɓen gwamna da aka yi a watan Maris ɗin da ya gabata na shekarar bara. Daga nan ya yi kira ga al'ummar Zamfara, ciki har da jam'iyyun adawa, da su zo a haɗa hannu da kuma aiki tare don sake ginawa tare da ceto jihar ta Zamfara. Ya kuma ce gwamnatinsa ta ɗauki matakin gaggawa don kuɓutar da Zamfara daga rashin kyakkyawan shugabanci. Kotun Ƙoli ta tabbatar da Caleb Mutfwang a matsayin halastaccen gwamnan jihar Filato. Mutfwang na jam'iyyar PDP ya samu ƙuri'u 525,299, inda ya doke abokin takararsa na jam'iyyar APC Nathan Y. Yilwatda da ya samu ƙuri'u 481,370 a zaɓen da aka yi a ranar 18 ga watan Maris. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓe a Jos, babban birnin jihar, ta tabbatar da zaɓen gwamna Mutfwang. Sai dai kotun ɗaukaka ƙara a Abuja a nata hukuncin ranar 19 ga watan Nuwamban bara ta soke nasarar Mr. Mutfwang. Lamarin da ya sa gwamnan ya garzaya kotun ƙoli domin ɗaukaka ƙara da nufin ƙalubalantar hukuncin kotun ɗaukaka ƙarar. To a nan kuma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ce ya yi farin ciki maras misaltuwa da hukuncin kotun ƙoli da ya tabbatar da nasararsa a matsayin halastaccen gwamnan Kano. Yayin da yake magana da manema labarai a harabar kotun jim kaɗan bayan yanke hukuncin, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce ya gode wa al'ummar jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya bisa addu'o'in da suka shafe watanni suna yi masa. A yau ne kotun ƙolin ƙasar ta tabbatar da nasarar Abba, inda ta soke hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ta ce Abba ba halastaccen ɗan jam'iyyar NNPP ba ne. Tun da farko a cikin watan Satumba, kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe ta soke nasarar Abba Kabir Yusuf, inda ta ce Nasiru Yusuf Gawuna ne ya ci zaɓen gwamna na jihar Kano da aka gudanar a ranar 18 ga watan Maris. To a ƙasashen ƙetare, Isra'ila ta ce Afirka ta Kudu ta jirkita gaskiya a shari'ar da suka yi a kotun duniya ta ICJ, inda Afirka ta Kudu ta shigar da ƙararta kan zargin aikata kisan ƙare dangi kan Falasɗinawa. Lauyan Isra'ila Tal Becker ya faɗa wa kotun cewa Afirka ta Kudu ta gabatar da abin da ya kira jirkita gaskiya abin da ya faru a rikicin tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa. Afirka ta Kudu dai na zargin Isra'ila da aikata kisan ƙare dangi akan Falasɗinawa a yaƙin da take yi a Gaza, sannan ta yi kira ga kotun da ta tabbatar da Da ta dakatar da Isra'ila da kai hare-haren soji zuwa cikin Gaza. Isra'ila na bayar da ba'asi ne kwana guda bayan Afirka ta Kudu ta gabatar wa kotun tuhume-tuhume na kisan ƙare dangi da take zargin Isra'ila da aikatawa. Kotun ta ICJ ita ce babbar kotun MDD, kuma dole ne ƙasashen da suka rattaba hannu a kafuwarta, ciki har da Isra'ila da Afirka ta Kudu, su yi biyayya ga hukuncinta, sai dai kuma ba za a tilastawa kowace ƙasa yin biyayya ga hukuncin kotun ba. To duka-duka labaran kenan. A madadin jami'in da ya tattara labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, ni da na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku mu kwana lafiya, mu yi hutun ƙarshen mako lafiya. Ma'assalam.